Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Laila Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni wani ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mai magana akan wato abubuwan da wato a aradul jinn al-ashiq fil jasadi, abubuwan da suke bujirowa mutum a jikinsa na alamar cewa jinn al-ashiq ya shige shi. A wannan mako mai albarka, insha Allah, za magana akan a aradul jinn al-ashiq lil mutazawwija wal fatat, wato abubuwan da suke bujirowa, wato jinn al-ashiq, abubuwan da yake bujirowa macin da take da aure da kuma budurwa. A wannan mako in Allah yadda zai magana akai. Amma kafin mu dora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zamu dora. Wato hunaka adadin min al-a'rad, anan akwai wato abubuwa da yawa da suke iya bujirowa mace mai aure da kuma budurwa, allati tash'uru biha mutazawwija, wanda mace da take da aure take ji, za ta iya ji, aw fatata, ko kuma budurwa, indama tamassu min jinn al-ashiq, yayin da jinn al-ashiq ya shige ta. Wa hadhihi al-a'rad, wa'annan abubuwan da suke bujirowa, hiya: na farko shine a'rad jinn al-ashiq lil mutazawwija. Za mu bar abun kuma za mu bi abun daki daki. Za mu fara da macen da take da aure. Na farko, a'rad jinn al-ashiq lil mutazawwija, abubuwan da suke bujirowa macen take da aure na jinn al-ashiq, cewa alama ce cewa wato jinn al-ashiqi ya shige jikinta. Na farko akwai ihsasul mar'a bi wujudi nafsin qaribun minha asna'un nawm, wato macen take da aure idan tana bacci za ta ji wani mutum ya kusance ta yayin take bacci. Tana jin wannan, to alama cewa jin al'ashi ya shige ta. Sai na biyu, ihsasiha ka anna hunaka yadun talammusaha aw tuda'ibu sha'irha, za ta riƙa ji lokacin take bacci wani yana kusantar ta, yana shafa ta, ko kuma yana wasa ma da gashin kanta. Sai na uku, tajidu hadhihi mar'a, macen za ta je annaha tafta'ilu mashakilu li asbabi taha bainaha wa baina zawjiha, tana ganin cewa ta samu wata tawaya tsakaninta da mijinta yadda suke mu'amala auratayya. Sai na huɗu, ihsasu bin nufur min zawj, za ga tana jin ƙauracewa mijin nan gabaki ɗaya, wa shu'ur bi dayyiq inda ru'yatihi, da kuma jin wani kunci yayin da ta yi mafarki da mijinta. Za ta ji wani kunci, wani lokacin ma da yayi sallama gabanta zai yanke ya faɗi, ba ta son mu'amala da shi gabaki, ba ta son maganinsa. Sai na biyar, na ƙarshe kenan, su ma gaskiya suna da yawa amma takaita muka yi saboda wasu ba za su iya samun lokacin za su iya tsaya suna kallon wannan bidiyon ba. Zuhur adadin min kalimati ala rajulaini wal fakizaini launuha azraq aw akhdar, bayyana wasu adadin wasu abubuwa, rikirkitattun abubuwa a jikin mace mai aure, rajulai, ko dai a kafafuwanta wasu abubuwa su bayyana a jikin, a rasa me, in ba ta tsaya ta nemi magani, ta nemi shawarwari ba, ta je tana ta shafe-shafe da sauransu. Wal fakizain, kaga wasu abubuwa sun fito a jikin, wato a cinyoyinta, ta rasa menene. Launuha azraq, wani lokacin za ga launin su kamar azraq, kamar wani kamar yalo yalo haka, au akhdar, ko kuma kore kore. Wannan shi dai a taƙaice akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke bujirowa wato matan da ko macen da take mai aure Jinnil ashik, abubuwan da yake bijiro mata. Sai abin da ya shafi wato a'rad jinnil ashiq alal fatat, wato abubuwan da jinnil ashiq da yake bijirowa 'yan mata ko budurwa. Na farko, al-ihsas bidayyiq, ko da yaushe za ta riƙa jin ƙunci a tattare da ita, kullum cikin ƙunci. Wal iktira bi shakal mustafir, ta ga cewa ta fi son kawai ta keɓe ita kaɗai. Sai na biyu, adamin ragabata fi zawaji, za a ji kwata-kwata ba ta kwaɗayin ta aure. Biduni wujudi ayi sababin wadu lirrafdi, ba tare da sanin ko kafa ko sanin wani dalili wanda zai iya gamsar da iyayenta. Da an kawo an ce ta nemo, ta kasa, an kawo ta ce ba ta so. Allah ya kiyaye. Sai na uku, ibti'ada an zikirillah, ga budurwar nan ta nisanta kwata-kwata, ta nisanci yin wani askari ko ambaton Allah ko Ƙur'ani, kullum jin kaɗe-kaɗe da sauransu. Ma'a sarahiha, yayin da yin kururuwa, iza tamma qira'atin azkara alaiha, yayin da aka karanta mata Ƙur'ani ko kuma aka karanta mata wasu azkar, kaga tana kururuwa, tana ihu, ba ta son a karantawa. Sai na huɗu, wato isabatu bil kasli, zaka same ta kullum cikin kasala, ba ta iya yin komai, ba ta iya alfana kanta wani abu, lantana ta alfana na iyayenta. Ma'al kawabis allati tu'riqu nawmaha, tare da waɗanda suke wato waɗannan wannan sanfi ko kuma waɗannan shedanin da suke sanya mata. Sai na biyar na ƙarshe, halmi bil kawabis bi suratul mustamir, ka ko da ta ci gaba tana yawan wannan mafarki mafarki a surar da take suranta ko kuma yanayin wato mafarki mafarkinta, munanan mafarki. Wani lokacin ma in safiya ta waye, in ma an tambaya ce ba komai, ko kuma in an ga tana mafarki mafarkin da sauransu, ko ta zabura za ta gudu da sauransu, an riƙe ta da an tambaye ta za ta ita ba da sani ba. Ina fata an gane. Wannan dai shine a taƙaice akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato alaƙar jin ashik ko kuma abubuwan da suke bujurowa macen da take da aure da kuma budurwa na wannan jinin ashik. Yan uwa, kar dai a manta, in dai ana bibi da mu, insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo muku muhimman abubuwa da za su iya taimakon rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.